الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini nawa kenan? 9 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 24 ga wata na 10, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To yau shi ne darasi na 20 daidai, kuma muna cikin babun fil mujahada. Mun shiga babi, har mun karanta hadisi kusan 10 a cikin wannan babi. Yanzu za mu tashi kan hadisi na 11 a cikin wannan babi. Mala ya ce alhadiya ashara, hadisi na 11, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'udu, Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Abdullah dan Mas'ud ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan naru mithlu dhalik. Annabi ya ce aljannatu, ku sani lalle ita aljanna, aqrabu ila ahadikum, tahi kusa zuwa ga ɗayanku, min shiraki na alihi, hiya da kusan hancin takalmin shi ga ƙahoshi. Mun fahimta? Idan ka sa takalmi, hancin takalmi yanda yake ɗamfare ga ƙahonka, to aljanna, Annabi ya ce aljanna ta yi kusa gare ka fiye da wannan hancin takalmi ga ƙahonka. Kenan aljanna tana nesa ko tana kusa? Tana kusa. To Annabi ya ce kuma wannaru mithlu zalika, ita ma huta irin haka ne, ita ma tana kusa gare ku hiya ga hancin takalmin ku. Wannan me yake karantar da mu? Kenan aikin da ke kan mutum aljanna yana kusa gare shi, aikin da yake kan mutum wuta yana kusa gare shi hiye da hancin takalminka. Kenan abana na kusa, inda na alkhairi na aikata, abin da yake sharri yana kusa gare ka bar shi, saboda hutarka da aljanna ka suna kusa gare ka fiye da hancin takalminka. Allah ka mu gane. To wannan hadisi dama akan shi mun kwan, to kuma shine yau mabudin karatun mun ga wura aiko. Na'am, ya ce wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. الثانية عشرة, hadisi na 12.
Ana Abi Firasin, an karɓo daga Abi Firas, Rabi'a ibn Ka'ab, Rabi'a dan Ka'ab al-Aslami, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi ma annabi hidima. Shi wannan sahabi yana daga cikin masu yi ma annabi hidima, kamar ira Anas dan Malik, shi ma mai yi ma annabi hidima ne. Kamar Abdullahi dan Mas'ud, shi ma yana cikin masu yi ma annabi hidima. Mun fahimta? Na'am. Wa min ahli suffa, kuma shi wannan sahabi yana da cikin ahli suffa. Mun san ahli suffa, sahabban da suke wa hijira su zaka Madina. To za a yi daidai da mutum ya zaka bai da masabki, bai da wani ɗan uwa wanda da can ya yi bugun gaba da iya zaka akwai gidan wani. To kuma sauran sahabbai wanda an Madina, annabi kun ga ya haɗa uhuwa, wane shi na gidan wane, wane shi ya ba wane masabki, wane shi ya ba wane masabki, wane shi ya ba su wane masabki. To yanzu har ya kai inda zaka zuwa babu masabki. To irin waɗannan sai annabi ya sa an kai ƙatayyar rumfa nan kusan masallacin shi. Wani lokaci suna kai 80, wani lokaci kuma su rage, saboda ana samu in an ka ɗibi lokaci wani sai ya samu masauki, ko wani ya samu abin da zai sayan gida. Suna ragewa, wani lokaci suna ragewa, wani lokaci kuma ana samun ƙaruwarsu. To irin wannan Ahlus suffa, kariba ukhuwa na islamiyya, sahabbai da gidajensu an kawo abinci sai suna kawo musu. Mai zakka ihe da zakka ya taimaka musu, saboda galibin su duka talakawa ne. To su ne sai an ka suna musu Ahlus suffa, ma'abuta wannan rumfa wadda annabi ya musu. To shi wannan sahabi yana daga cikin Ahlus suffa, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce, kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance abitu ina kwana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. To me yake nufi? Ma'ana kenan gidan annabi yake, gida guda ne. Kuma in ka ɗauko Ahlus suffa, tsakaninsu da gidan annabi dama duk wuri guda ne. Mun fahimta? Kenan abin da yake nuni, inda yake kwana inda annabi yake ne. In annabi ya tashi kira nai, yana kusa yana ji. To shine ya ce ina kwana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mun gane ma'ana ko? Yace fa'atihi, sai in zo ma annabi bi wudu'ihi, da ruwan shi na arwalla, sai in ɗibo ruwa in kama annabi. Kaga an ce wadu'a ruwa, ya ce wudu'a arwalla da kanta. Mun fahimta? Kenan wudu'a ruwa, wudu'u arwalla da kanta. To ya ce ina zo ma annabi bi wudu'ihi, da ruwan shi na arwalla, wa hajatihi, da kuma abin da yake da buƙata, wani ɗauko min kaza, wani imin kaza, wani ɗauko min kaza, shine wa hajatihi. Faqala, sai annabi ya ce mini, salni, roƙe ni abin da kake so. Me kake so a roƙa ma Allah? Me kake so gare ni? Allahu akbar. Faqultu, ya ce sai ya ce ma annabi, as'aluka ya annabi, ina roƙonka murafaqataka fil janna, ina roƙonka annabi maƙwabtuwa da kai cikin aljanna. Wannan sabi akwai basira. Eh, annabi ya ce roƙi abin da kake so. Sai ce annabi, as'aluka, ina roƙonka murafaqataka fil janna, ina roƙonka maƙwabtaka da kai cikin aljanna. Roƙa mai Allah aljanna ma yanda nake kusa gare ka nan duniya, aljanna ma yanzu ina kusa gare ka. Allahu akbar. Faqala, sai annabi ya ce mai, awa gairi zalika, ko dai wani wannan, roƙi dai wani wannan, roƙi dai wani wannan, bari wannan, roƙi wani shi.
Fa qultu, ya ce sai nace ma annabi, huwa zaka, haka dai shi nika so. Eh, ko can in zai ina kusan ka. Allahu akbar. Kala, sai annabi ya ce mai, to tunda ko kana son ka samu makwabtuwa da ni cikin aljanna ko? Annabi to ya ce to ga aikin da yake a kanka. Fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Annabi ya ce to ka taimaka mini. A inni, ka taimaka min, ala nafsika, akan kanka, karan kanka ka taimaka mini. Me za ka taimaka min? Bi kasrati sujudi, yawan sujada. In ka yi haka kamar ka taimaka mini ne na buƙata ka tabiya. Kenan mi annabi yake karanta da shi? Mujahada, ka yi ƙoƙari. Tunda ka nace abin da kake so maƙwabtaka da ni cikin aljanna ko, to annabi ya ce ka taimaka min da samu wannan da yin sujada, ka zan mai yawan sujada. Kenan ka zan mai yawan ta qiyamul layli, ka zan mai yawan ta nafilfili. To idan ka taimaka min da wannan, buƙata za ta biya. Daman babu yana karanta da mu mujahada, sai an zame, sai an yi ƙoƙari. To wannan hadisi rawahu Muslim. Mun fahimci ma'ana hadisin? Na'am. Yace as-salisu ashara, hadisi na 13 a cikin wannan babi na mujahada. An Abi Abdullahi, an karɓo daga baba Abdullahi, wa yuqalu, kuma ana ce mai Abu Abdurrahman, baba Abdurrahman. Amma ina sunan shi? Suna ne Sauban. Kenan idan mutum na da ɗaya, ba mamaki wasu su kire ka da sunan baban wane, ko wasu su ce ma baban wance, wasu ma ce ma baban wane, ya danganu daga ɗayanka. To shi yasa nan mali ya ce Abu Abdurrahman, wasu kuma ce kuma suna ce Abu Abdullahi. Eh, amma ga sunan shi, suna ne Sauban, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana daga cikin yantattun bayu na annabi, suna daga cikin wanda annabi ya yanta. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, alaika bi kasarati sujudi, ina mai ma umarni ka zama mai yawan sujada, ma'ana ka yawaita nafilfili, ka yawaita qiyamul layli, ka yawaita nafilfili rana, ka zan mai ƙoƙarin nafilfili. Annabi ya ce fa innaka, domin kai, lan tasjuda lillahi, ba za ka taɓa yin sujada domin Allah ba, sajadatan, ko da sujada guda ne, illa rafa'aka Allahu biha daraja, face sanadiyyarta sai Allah ɗauka darajarka, wa khatta anka biha khati'a, sanadiyyarta sai Allah ya karkare maka zunubanka. To ina masu yin kwancin su ba su ba kiyamul laili? Ina mai yin zaman ne babu na filfili? Shi dai da ya yi farilla shi kenan, da ta yi farilla shi kenan. Na filfili suna taimaka ma mutum. Kamar karatunmu na Lahadi, mun shiga babobi cikin wannan littafi masu karantar da falalan na filfili ko arrawatib. Na filfilin da ake kira rawatib suna ƙara taimaka mutum, suna ƙara kusantar da mutum ga Ubangiji. Allah ka ba mu iko yi. Wannan hadisi rawahu Muslim. Arrabi'u ashara, hadisi na 14 cikin wannan babi. An Abi Safawan, an karɓo daga baban Safawan, Abdullahi bin Busrin, Abdullahi dan Busrin al-Aslami, radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, khairun nasi, mafi alkhairin mutane, man qala umuruhu, wanda an ka tsawaita rayuwarsa, ya samu tsawon rayuwa, wa hasuna amaluhu, kuma sai kyautata aiki, ga shekaru da yawa, ga ayyukan ƙwarai.
Akwai wani hadisi ya ce shi ko wanda ya kowa zama mafi sharrin mutane, wanda an ka ba shekaru da yawa amma kuma ga lala aiki. Ayi tsohon banza, ayi samartaka banza, kuma ga tsohon banza, shekaru sun tayi ɓartaye. To wannan yana daga cikin lalakun mutane wanda za su samun lalan makoma gaban Allah. Amma wanda Allah ba shekaru kuma gashi cikin aiki alkhairi, kai, yana daga cikin mafi alkhairin mutane. Allah ka sanya mu rayukan mu albarka. Wata rahama ta Ubangiji, in kana mutunan kirki, in kina mutunan kirki, to ko da Allah bai baka shekaru kamar na suwana ba, to Allah na sanya musu albarka. Sai zan shekarunka ba su da yawa, amma kuma Allah ya sanya musu albarka fiye da wanda an ka ba shekaru da yawa. Musamman idan mutum na sada zumunta. Duk mai sada zumunta, duk mai ƙaunar dange ne shi na sada zumunta, yana ba su haƙoƙinsu, to Allah zai saya ma shekarun shi albarka, Allah zai saya ma dukiyar shi albarka, abin da ya bari baya ɗaya da jikoki Allah zai saya musu albarka. Allah ka sa mu dace. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ma ma'ana busrin? Bi dammi al-ba'i wa bisini al-muhmala. Idan kai maba'un damma da kuma sinun ba shinun ba, wanda ba ta ɗigo, shine Busra. Haka zaka kiran shi Busra, ba bushra ba, kenan Busra. Alkhamisu ashara, hadisi na 15, ya ce an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce gaba ammi Anas ibn an-Nadar. Ma ma'ana gaba? Gaba ya hoke ba yanan, mun fahimta, kama ai yaƙi babu shi nan, ko ce bai samu hallara yaƙi ba, shine gaba anni, gaba ammi, wan babana, kamar ka yanda zaka fassara, wan babana bai samu tahiya ba yaƙin Badar. Haka kawai zaka fassara shi, saboda shi yaƙi na Badar ba a zargi kowa ba. Duk wanda bai tahi yaƙin Badar babu wanda an ka zarga, saboda ba da sunan yaƙi na an ka tai ba. Annabi ya ce duk wanda yake tahiya bismillah, wanda yake da abin hawa shi to mu tai, ba a tsananta ba. Shi yasa da yawa ba su tai ba. Shi yasa adadin wanda sun tai 330 ko ƙasa ga haka, saboda ba da sunan yaƙi ba ne an tai, a tarbo Abu Sufyan ne a kwatike kayan musulmi wanda mushrikan Makka sun ka riƙe sun kame shi su nasu. To shi wan babanai Anas bin Nadar, wani na ba da labarin wannan hadisi Anas bin Malik ya ba da labarin Anas bin Nadar. To shi Anas wanga bin Malik, baban shi Malik wanga ne, wan Anas ne wanga, kowa ne ko kane, saboda ya ce an mi. To shi ko kane ne kowa ne da ya hida sai sa mai suna wan shi tegaze ne kenan, ya zan tegazan shi, shi tegaze Anas dan Malik, shi ko kanan uba kowan uba Anas bin Nadir, kama abin nan Malik bin Nadir baban Anas bin Malik, mun fahimta. To kaga shi Allah ya kaddare shi musulmin kirki ne, musulmi ne, dan gashi yana cikin wanda suka yi shahada. Amma Malik baban Anas, kaga shi ko ba haka, bai samu haka ba, bai samu rabautuwa ba da riƙon addinin musulunci. Amma ga ɗan uwan shi Malik bin Nadir bin Nadar, shi musulmi ne har ya shahada. Mun fahimta ko? To ya ce bai samu hita yaƙin Badar ba, an qitali Badarin, dangane da yaƙin da an kai na Badar bai samu tahiya ba. Faqala, sai ya ce ma annabi, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, gibtu an awwal qitalin, Na sha makance, na ɓuya, ma'ana ban zo ba, an awwali qitalin, harkon yaƙi wanda qataltal mushriki ne, wanda kai yaƙi mushrikai, wannan yaƙi ban samu zuwa ba. Amma la'ini Allahu ashhadani, har idan Allah ya kai rayuwata, qitalal mushrikina, wani yaƙi da za a yi ga mushrikai, har idan Allah ya kai rayuwata, kai, ya ce la yuriyanna Allahu ma asna'u, wallahi sai Allah ya bayyana ma mutane abin da na aikata. Kaga yana alwashi. Mutunan kirki in an kai wani abu na alheri babu shi, to sai ya daura niyya har idan za a sake wani, shina cikin shiri. Mun fahimta ko? Amma ba ka je ai aiki na alheri ba ka ce to masu wani akwai ƙoƙari, mun ba ka kulla niyyar cewa in za a sake iri ne tare da kai ba, bai yi ba. Musulmi kullu ana so yana cikin niyya ta alkhairi. In yanzu Allah ya karɓi rayuwa ta, yana cikin niyya alheri. Dama innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Na gani niyyar ka Allah yake nihi, in niyyar kwarata, alhamdulillah. Allah ka kyautata niyoyinmu. Yace falamma kana yawm Uhud, to kuma gashi alwashin shi, ga alwashin shi lokaci yayi. Yace falamma kana yawm Uhud, yayin da kasance ranar Uhudu za a yaƙin mushrikai, ana cikin wannan yaki, in kashafal muslimuna, sai musulmi sun kawace. Ai cikin tafsiri mun gani ko? Saboda annabi ya ce ar-rumat su tsaya bisa dutse mutum 70, mahal wanda suke su ne mahalba. Annabi ya ce duk kun ga mun samu cin nasara, kar ku sabko. In ma kun ga ana sabarbatan mu, ana sabarbatan mu, an rinjaye mu, kar ku sabko. Wanda a jagoran su Abdullahi bin Zubair, ba a Zubair bin Awwam ba, Abdullahi bin Zubair bi ne shine shugaba wanda an ka sayya bisa dutse, kar ku sabko. To ana cikin wannan yaƙi, ana cikin yaƙi, ashe mushrikai su Abu Sufyan wannan lokaci da sun ga ana yi musu ruwan kibau, ana ta halallabe su, sai sun saki salo, sun ka tsere, sun ka bar kayayyaki. Sai sun na bisa duki sun ka ɗauka an ƙara yaƙi, mu sabka kawai. Shugabansu yana cewa kar ku sabka, annabi ya ce kar mu sabka. Wa asaitu min ba'd ma arakum ma tuhibbu, sai sun ga saba bayan sun ga abin da suke so, sun ga sun samu cin nasara kuma ga ganima. To ashe kohar ragoce ta baya da ragoce an kai musu. Ashe su Abu Sufyan sun kewaye bayan duci suna sabkowa, sai sun ka kewaye su, sai hiliyar rikici, har musulmi ya sari ɗan uwa ne ba sani. Huzaifa ɗan Yamani, wanda ya yi kowa sanin sirrin annabi, baban shi Yamani, wannan hili an kashe shi. Wani musulmi ya ɗauko takobi zuwa gare shi zai sara tai. Huzaifa yana cewa abi, babana ne, babana ne. Ya shi abu kashe shi. Ya ce Allah ya gafarta maka, na san baka sani ba ne. Kaga hili ya rikice ko baka ba? To shine nan ya ce wanka shafal muslimuna, musulmi su wace. Faqala, sai shi wannan Anas bin Nadir ya ce Allahumma ya Allah, a'taziru ilaika, ya Ubangiji, ina mai ba da uzuri na zuwa gare ka, mimma sana'a haula'i, dangane da abin da wannan sun ka aikata, ya'ani ashabihi, sahabbai. Kenan yana kan uzuri ne, ya Ubangiji a karɓi uzuri. Kenan a karɓi uzuri, ba su yi ba ne akan daganganci. Saboda masu imani na su yi imani da kai, su yi imani da annabinka, har ga sun zaka hili yaki. Allah yana mai ba da uzuri na akan su. Kaji mutumin kirki ko? In musulmi ƴan uwan sun ka aikata abin da ba kana ba su uzuri, ka roƙa musu Ubangiji. Yace kuma wa abra'u ilaika, ya Ubangiji, Ina mai kuɓutar da kaina zuwa gare ka, mimma sana'a haula'i, dangane da abin da wannan suka aikata. Ina mai kuɓutar da kaina, ni babu daga cikin su. Mun fahimci wannan ma'ana? Eh, wa taziru ilaik, ina mai ba da uzuri abin nan, wa abra'u ilaika, ina mai kuɓutar da kaina, ina mai barrantar da kaina zuwa gare ka, mimma sana'a haula'i, dangane da abin da wannan sun ka aikata. Suwa? Yani al-mushriku, da mushrikai kenan. Nan yana nuna ya barranta, ya Ubangiji, ni wa ina mai barrantar da kaina, babu ni daga cikin su. Yalla mun fahimta. Eh, amma ɓangaren musulmi wa sai ya ce mi? Sai ce ina mai ba da uzuri na gare ka, ya Ubangiji. Amma ɓangaren mushrikai ya ce ina mai kubatar da kaina, ya Ubangiji. Mun gane ma'ana ko? Da summa taqaddama, malan sai ya huce ya shiga hili yaki. Shine summa taqaddama, sai ya huce ya shiga hili yaki. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'az, sai Sa'ad dan Mu'az ya haɗu da shi, shi ma zai shiga hilin daga. Faqala, ya ce kai Sa'ad, in ka tsaya baya ni na tahi. Yace ya Sa'ad, ya kai Sa'ad bin Mu'azu, ya ce aljannatu wa rabbil Ka'aba, ina rantsuwa da Allah ubangijin Ka'aba, aljanna. Shi har ya gane ta aljanna. Ya kai Sa'ad dan Mu'azu, aljanna. Yace inni wallahi ni ajidu rihaha, ina jin kamshinta, min duni Uhudin, tun ba akai dutsen Uhud ba ma. Eh, ina jin kamshinta tun gabanin dutsen Uhud. Kenan bai kai can ma an kashe shi. Malam, kaje maza ko? Qala Sa'ad, to yanzu gashi bayan yaƙi, Sa'ad bin Mu'az, mun san Sa'ad bin Mu'az shugaba ne fa na cikin Khazraj, mutum ne mai matsayi tun gabanin Annabi ya zo Madina, shugaba ne na Khazraj wanda ya ba addini goyon baya, ta sanadiyya ta da yawa al'umma sun shiga addinin musulunci. Amma gashi yana faɗa ma Annabi bayan an ƙara yaƙi, ya ce ma Annabi fa mastata'tu ya Rasulullahi ma sana'a Anas. Yace Annabi, wallahi ina rantsuwa da Allah, kasawa ni na kasa in aikata irin aiki wanda Anas yayi. Mun gane ma'anan? Eh, shine ya ce ma Annabi, ya Annabi Allah, ya ce wallahi na kasa aikata, mastata'tu, na kasa ya Rasulullahi, ma sana'a, in aikata abin da ya aikata. Eh, ai kaddara ne za kai abin da Anas ya aikata kenan. Mun fahimta? Kenan na kasa yi aiki irin nashi. Qala Anas, sai Anas ya ce, mun gane ma'ana ko? Ai bai ka suna Anas ba ko? Eh, yawa, to abin da za kaddara ya kasa shi aikata abin da Anas ya aikata. Eh, Anas bin Nadir ya shiga ya yaƙi arna, ya karkashe da yawa, ko da an ka kashe shi, sai shi yana faɗa ma Annabi, na kasa aikata irin abin da Anas bin Nadir ya aikata. Yanzu ka gane ma'ana ko? Qala Anas, wani Anas kenan? Anas dan Malik yanzu kenan. Yanzu shi wancan ba batun shi ake yi ba, har yayi shahada. Yanzu Anas dan Malik da yake magana. Ai shi na rawaito hadisi ko? Aiwa. To shine Anas ya ce, kunna nara, mun kasance mu sahabbai muna ganin, auna zunnu, ko muna masu zatan, anna hazihi al-aya, ita wannan aya, nazalat fihi, ta sabka ne dangane da Sa'ad bin Nadir, Anas bin Nadir, wa fi ashbahihi, da ire-irensu duka wannan aya akan su ne ta sabka ranar Uhudu. Wace aya? Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alaihi. Allah ya ce daga cikin mummunai rijalun, mu wuce wannan wuri. To an samu bambanci, can bai kashi, nan bai kashi ba. To ku ka wannan in karanta, duk na ku shana da shi, to ku ka in karanta shi. Nan bai zo da wannan bayani ba. Ina shi. Okay, yawa. To qala Anas, Anas dan Malik yana bayani Baya an kashe wan babanai, ya ce fa wajadana bihi, wallahi mun samu gare shi, shi Anas bin Nadir, mun samu bid'an wa samanina darbatan, mun samu bugu ko ka ce suka ko ka ce yanka ɗaiɗai har 80 da wani abu, darbatan bisaifi, inda an ka bugai da takobi, au ta'anatan bi rumhin, ko kuma inda an ka soke shi da mashi, aw ramyatan bi sahamin, ko inda an ka halbe shi da kibiya. Wa wajadnahu, mun ka tarar da shi, qad qutila, an kashe shi, wa muthila, kuma ai tsatsage jikin shine muthila, ai yanke ciki, ai yanke hanci, an gunce hannu, shine muthila. Muthila bihil mushrikuna, mushrikai sun ciccire jikinsa. Yace kai, yanda mun ka tarar da shi nashe nashe cikin jini, fama arafahu ahadun, ba wani ɗai wanda ya gane shi, illa ukhtuhu, in banda yar uwarshi ya tai kawai ta gane shi ne. Ita ma da mi ne ta gane shi? Bi bananihi, da ɗan yatsa tai daga cikin yatsunsa na hannu, sai ta gano wani yatsan nashi, ta gano shi ne gashi. Sai ce mi? Ƙala Anas, Anas ɗan Malik ya ce kunna nara, muna ganin, auna zunnu, ko muna zaton, anna hadhihi al-aya, wannan aya, nazalat fihi, ta sabka ne akan shi, wa fi ashbahihi, da ire-iren shi. Abdulkadir, amshi amshi littafinka, yanzu an zo tangam da ire-ire ne, duk wannan aya ta sabka ne akan su. Nan kaga da ya ce wa ashbahihi, da ire-irensa, akwai Mus'ab bin Umair, akwai su Hamza, duka wannan rana suka yi shahada. Ka gani? To shi Mus'ab bin Umairu, kuɗi ba yaro ne matashi, da an ka kashe shi malam, shine annabi ya muka ma tuta ta mutanen Makka, yana riƙe da tuta, da an ka sara hannun shi na dama sai mai da ita da hannun hagu malam. Da an ka sara hannun hagu ya game ta dogadugan shi haka, an ka samu cawo sun to ta baya gare sun soke shi. Shi ma bayan ƙara yaƙi, annabi ya to yana binciken gawaye, sai ga gawar shi. Annabi ya karanta wannan aya, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Kuma abin mamaki, in ka dibi ar-rijal wan nisa, yana kai ƙasa sai an ga wani riƙe da tuta. Annabi na cewa taqaddam, taqaddam ya Mus'ab. Annabi ya azu Mus'ab bin Umair na ba san da shi an kashe shi ba. Faltafata ilaihi al-malak, sai mala'iki ya kalli annabi ya ce lastu bi Mus'ab, ba Mus'ab ba ne. Sai annabi ya gano wani mala'iki ne ya to da siffar shi. Kaji mazaizai malam, wallahi duk wanda ya zanna Allah sai Allah ya zanna shi. Amma milahiti bai da kyau cikin addini. Da an ce ma Allah ya ce ka bi saman wada, annabi ya ce bi, ko abin bai daidai son ranka ba, ko ya saba mu son ran babanka, ko ya saba mu son ran ƴan garinku, in dai an ka ce Allah da annabi sam'an wa ta'a, sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Amma addini ba shi da son rai, sunna ba ta yi da son rai. Wallahi in muna son mu haɗu da Allah lahiya, mu bar son rai ganga. Da an ce Allah cikin komi naka Allah ne, armenka, sunanka, mutuwarka, komi naka aga sunna, aga koyi da annabi. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmi. Amma da yawan mu yanzu, ko da ka san Allah ya ce annabi ya ce, ka bi son ranka ko ka bi son ran waninka. Wani irin addini na, wani irin addini na, kuma ka ce kana so Allah ya haɗa ka da wannan sahabbai wanda babu son rai tare da su. Kai, Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyinmu. Wallahi wallahi akwai matsala. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Haza lafzul Bukhari. Shikenan ko? Sai fassara kalma.
Haka ne? Eh, ya ce wa nuhamilu, ma ma'anar nuhamilu? Bi dhammi nun wa bil ha'i al muhmala, ay yahmilu. Oh, ko na ƙetare? To, ila akhirih ko ila akhir al aya kenan, ko ba fasara aya ba? To, minal mu'minina rijalun, Allah ya ce daga cikin mummunai rijalun, akwai mazaizayin da sadaqullaha, sadaqu ma ahadullah, duk abin da sun kai ma Allah alƙawari sun gaskanta wannan. Duk alƙawarin su da Ubangiji sun gaskanta alƙawarin sun kai ma Ubangiji. Wani irin alƙawari? Na cewa la yuwalluna al-adbar, in sun ka haɗu da makiya ba za su juyo baya ba, za su yi da'a ga annabi cikin nishaɗi ko cikin rashin jin daɗi, cikin gari ko wajen gari, cikin sanyi ko cikin zahi, da dare ko da rana, duk alƙawarin sun kai ba su canza ba. Allah ce fa minhum man qada nahabahu, daga cikin su man qada nahabahu, akwai wanda buƙatar shi ta biya, ya biya buƙata tai, shahada yake so, a yayi shahada. Ai wannan Anas bin Nadir me yake buƙata? Shahada, kuma ya biya buƙatar shi. Ga sahabin da mun gani baya, za a yaƙi nan na Uhudu, annabi ya karanta wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad dharra'i, har ƙarshen ayoyin. Yana cin dabino, ya ce ma annabi, yanzu da an kashe ni ina an makomata? Annabi ya ce aljanna. Wa alqata maratin kunna fi yadihi wa qatala hatta qutila. Dabinon da yake riƙe ya sai ya shiga cikin kahirai, shina karkashewa sai da an kashe shi. Kaga qadana bahu shi ma. Eh, wa minhum man yantazir, akwai wanda yana jiro ranar ta kai shi ma samu shahada. Wa ma baddalu tabdila, bas canza ba, bas canza ba. Alƙawali idan sun kai sai sun haɗu da Allah da shi. To haka ake son mu zama. Allah sa mu gane. To nan ya ce ila akhiriha, har zuwa ƙarshen aya, sai ni isan muku ita. Wannan muttafaqun alaihi. Qauluhu, to nan ku fahimci wannan kalma an fassara ta da ma'ana biyu. Idan an ka canza harafi, an ka canza wasali, ga yanda za ta ba su. Ku fahimci wannan, dan saboda cikin hadisin ga wanga wuri ya hoya, ya hoya ganewa. Qauluhu, magana ta da ya ce la yuriyanna Allahu, ko ba haka ba? Mi an ma'anar wannan? Ruwiya, an ruwaito, bi dammil ya'i, ko ka yi ma ya'un damma, wa kasr ya wa ko wa kasarin ra'i, da ya mara'un kasara. In ka ce kaga dibo la yuriyanna Allah, kaga damma adda ya'un ko ra'un tana da mi, tana da kasara. To ma'anar wannan ai la yuzhiranna Allahu zalika lin-nas, Allah zai bayyana wannan ga mutane abin da na aikata ranar Uhud. Warwiya, kuma an ruwaito, bi fatahiha, bi fatahihima, da ya musu fataha. Ya ce da ya musu fataha, la ya rayanna Allah, kenan duk ai musu mi fataha fataha. To in an kai musu fataha, maimakon la yuriyanna Allah sai an ce la ya rayanna Allah, kaga duk mi gare su fataha. Shine warwiya bi fatahihima, duk an ruwaito da ya musu fataha. To in an ka yi musu fataha, wa ma'anahu, ma'anashi zahiran, ai ma'ana zahiri ne, ma'ana Allah zai gani. Mun fahimta? In an ce la ya rayanna Allah, Allah zai gani. In an ce la yuriyanna Allah, Allah zai bayyana wa mutane. Mun fahimta bambancin su ko? Aiwa. Yace kuma wallahu a'lam, Allah shine masani. Yace as-salisu ashara, hadisi na 16, ana Abi Mas'ud, an karbo daga baban Mas'ud, Uqba bin Amrin, Uqba dan Amrin. Har yau kuma nan wajen suna Amru, e kun ga wawun gaba za a kire shi da Amru, ko yana da wasali ko bai da wasali.
Amma idan babu wawun gaba ya zan Umar. Sunan Umar da an sa wawun gaba to Amru ake nuhi. Amma da an ɗebe wawun ha ana nuhin Umar. Shine ya ce Uqbata bin Amrin al-Ansari, mutunan Madina kuma al-Badariyu. Ya zo yaƙin Badar. Kala ya ce lamma nazalat ayatu sadaqa, lokacin da Allah ya saukar da aya ta ayi sadaka a taimaka, ya ce kunna Musa bai mun kasance nuhamilu ala zuhurina. Ma ma'ana nuhamilu ala zuhurina? In yanzu na ya ce nuhamilu ala ru'usina. Yanzu ɗan dakon mu da mi su kuɗe ka kaya bisa kai ko bisa mi? Bisa kanu. Yanzu a lura mutum bo hatsi bisa mi aka lura mishi? To dako da bai kamata a ɗauki kaya ko da kai? Gaba ake ɗauka kaya ko? Amma mutanenmu da kai suke ɗauka kaya. Hatta zunubi Allah ya ce wa yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Bai shine ake loda ma kaya, shi ko kai a bar shi dan da shi dankale. In kana loda mai ka ba mamaki bai ɗauka komi, ƙwaƙwalwa ka daɗe a bikka. Kuma ana samun matsala ga idanu, amma ka zallo da kayanka ga bai. Mun fahimta? Eh, amma ka ce kuma sai da kai kai ɗauki abinka da ka ce na hana ma ɗauka da kai, amma da bai shi kamata a loda kaya. Dan ga sahabi annabi ya faɗa mana in suna da ko da mi suke ɗauka kaya. Aha, ya ce kunna nuhamilu, kun ga mun kasance muna yin dako, muna loda kaya ala zuhurina, akan bayukanmu, mu taimuyo dako dan mu taimaka mu addinin Allah. Shi yasa shi taimakon addini wa mu sani, wallahi ana bato a taimaka, an buɗe gidauniya a taimaka fi sabilillahi, ku bar kallon mawadata. Ka dibi, bari mu diba cikin taron ga wa da riga ƙwarai, wata da mota, wata da motan ƙwarai. In dala gare ka ka basuwa, Allah sai ta kashe basuwa. Shi ko mai dubu shi basuwa, mai miliyan shi basuwa. Liyunfiqi zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Abinda ke tuta muna mu talakawa, da an fara batu a taimaka da kuɗi, sai mu fara zargin masu kuɗi ba su taimako. Kai ma abin da gare ka basuwa. Ga sahabbai da ko suke taya su yi dan su basuwa. Ashe addinin Allah yana son goyon baya. Duk matsayinka, in mawadaci kake ka bashi goyon baya, in talaka kake abin da kake ganin bai ta kara karya ba ka basuwa. Ku diba in za a ta jihadi zamanin annabi, hatta mata daga cikin gidajensu suna turo gudunmuwarsu. Ke ma in kina makwabciyar masallaci, wallahi da ke ji an ce ana neman taimako, za a taya wurin wa'azi, za a gina masallaci wuri kaza, za a sanya ma mota taya wurin wa'azi mai, wallahi da cikin gidanki in dala 5 gare ki muko a ba agije a sa cikin gidauniya. Ki koyi da matan sahabbai. Amma galibinmu mu kanmu saboda muna ganin ba mu da ba mu basuwa, balle mu kwadaitar da ɗiyanmu da matanmu. Da Allah wane cikinmu ya hito zai taho masallaci da juma'a, kuma ya san masallaci da juma'a galibi ana neman taimako, da zai hito wa gida nai ya ce ma mata ne ko ce ta ka abin da ta yi ƙarhi. Man zalla zai yi ƙudurin ƙarar hasana, kowa ya kawo taimako, ku taimako. Muna yi shiru. To mu zai yadda kake son aljanna, mata ka kai ta ma kana kuɗin samu aljanna, ko ba haka ba? Eh, shi yasa annabi in ma akwai wanda sun kai dacewa su yi sadaka to mata ne. Dan su annabi ya ce mata saddaqana, annabi ya ce ku yi ta yin sadaka, saboda an nuna min hota na ga duk mafiya yawa ƴan hota ku ne. To ashe mu zan kwadaitar da matan mu su zai yin sadaka, mu zan kwadaitar da ɗayan mu da yin sadaka, mu saba musu. Mun fahimta ko? To ga sahabi annabi ya ce kunna nuhamilu ala zuhurina, mun kasance muna yin dako mu loda ga bayukan mu.
Domin mu kawo fi sabilillahi. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, fatasaddaqa, yayi sarƙa bi sai'in, da wani abu kasirin mai yawa. Wasu ce Abdurrahman bin Auf, tare da cewa yaƙin Tabuka da an kai, da annabi ya shela a taimako, a taimako, kai tsaye Abdullah Abubakar ya shiga gida ne, duk ya kwashi ke dukiya daga gare shi, kuɗi malam ya kwashi ke dukiya, dirhami ɗai ɗai har dirhami 4,000. Mun fahimta? Dirhami 4,000, kamar yanzu ka ce ya ɗauko miliyar 4. Da wancan lokaci kuɗi suna da ƙima. Umar ya ta dukiya ta kwashe ke duka rabi ya kawo. Abdurrahman bin Auf yadda ya kwaso kaso mai yawa ya kawo. Sayyidina Usman ya kawo dirhami 1,000 ya zube su gaba annabi. Raƙumi da suruddan raƙumma da guzuri na wanda za su hawansu, sai da ya kawo raƙumi ɗaya ɗaya har raƙumi 300, kuma ya bashe su na domin Allah, fi sabilillahi, dan Allah ya bashi aljanna. Amma kai ba mamaki a ce a taimaka, za a taya wurin wa'azi, ka ce su dai maluma ce kullum sun nemi taimako. Duk in za a taya jihadi sai annabi ya nemi taimako, sai an ƙarfafa mutane, an shajja'a su su taimaka, saboda addinin Allah ba shi sai da taimako. Amma ku yanzu nan da an ce a taimaka, ƙarshen ta ayyama masallaci suna wani masallaci wa wani masallaci cikin tawagga an suna mai tsaunar gwamma. Kaje musulmi na kuma wai tsaunar gwamma masallaci, wallahi masallaci, wai saboda ana yawan tashi a ce a taimako, sai sun ga suna masallaci tsaunar gwamma. Kun san tsaunar gwamma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma musulmi ne ho, musulmi. To wani irin imani ne? An ce ma addini haka ne yake yi, a tashi a ce qala Allahu qala Rasulullah, ba za a ce ku taimaka da dukiyoyin ku ba. Ka dibi Alqur'ani yanda Allah ke ta bayani a taimaka, a taimaka, a taimaka, a taimaka. Annabi da ya kowa wadata yake cewa a taimaka, a taimaka domin ta yi Allah, domin addinin Allah. Amma mutanen da an fara cewa ku taimaka, yau an ka ce, wani sati an ka ce, wani sati an ka ce, wani sati an ka ce, sai ku ga an dame ku. La haula wala quwwata illa billah. Zama mazaizai a koya koyi da sahabban annabi, wallahi sai mun ɗebe son rai. Kuma in ka ba su a karkata ka zama na fara kai ta yi, kai mutane ko ba ku da aiki sai dai a taimaka. To wa ka yi ma? Kuma da ka zo kana waɗi waɗanda kake yi, ka san zunubinka? Da baka ba su ba ma yi alheri. Yanzu da ka ba su ka to kana kuma gorantawa, wa kake goranta ma? Allah da an ce a taimaka ma addini ne. Addini da ya kawo nan da goyon baya ne ya kawo nan, da taimakon dukiya al'umma. Har annabi ya tashi ce ba dukiya wadda ta yi mai amfani kamar dukiya Abubakar cikin addinin Allah. Duk in za a ta yi, annabi ya ce ku kawo, kawo a yi kaza. Wace irin rayuwa ce muke yi kuma da sunan sunna? Mu ji tsoron Allah. Sunna ba ga baki ba ne wallahi, aiki ne. Shi yasa duk Ahlus sunna sai ya tashi karatu wallahi, ko ya zama mai sauraron karatu, saboda kar ka yi aiki shekara da shekaru ka bata shi. Magana ya sa aikin ka shi lalace. Allah ka gyara zuciyoyinmu, Allah ka gyara zuciyoyinmu. To ya ce ya zo ya taimako mai yawa. To kar ku manta taimakon nan da ake basuwa, munafikai suna nan laɓe. Faƙalu, sai sun ka ce, mura'in riyaci. Sai suna ƙwallata juna, ku ji mutu ne riyata riyata ha. Wai an ce a kayi jihadi a tairo wurin yaƙi, ji abin da ya kwaso ya kawo, riyata ha, riyata. Wai da canza wani soya mutane hisabi. Annabi ma Allah bai Bai miƙa hisabin mutane gare shi ba. Inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Annabi ma Allah ya ce abin da Allah ka wa'azi, hisabin bayu yana gare mu. Mun gani satin da ya gabata da annabi tura Sayyidina Ali, ya ce abin da an naka ka karantar da su kawai, amma wa hisabuhu ila Allah, hisabin bayu na ga Allah. To amma wannan munafiki sai sun kalabe ganga, ga su Abdurrahman bin Auf, su Abubakar, su Usman, suna ta kawo dukiya, sai suna labewa ganga suna cewa ha mura'an mura'in, riya ce ho, riya ce. Waja'a rajulun akharu, sai wani shi ma ya zo, fatasaddaqa bisa'in, bawon Allah tiya ya ta yayo dako, sai an ka bashi tiya ta dabino, tiya sai zaka ya kawo ta domin gudunmuwa ta a tai ina, a tai jihadi. Faqalu kalu ba su bar shi ba, sun ce inna Allah la ganiyun an sa'in an sa'i haza, shi ko mutunaka Allah ya wadatar ga tiya da ka kawo, tiyan mi ana kawo dukiya mai kawo mutane tiya. To da Allah ana daidai da mutane. Shi yasa in kana son ka huta malam, duk wanda yake son ya huta, shi addini ne, shi haɗu da Allah lahiya ko magungunan mutane kamar aiki da su. In ka gano abin ga gaskiya ne, ka san har ga Allah abin gaskiya ne, ko ba ka yi ne don ka ɓata ran kowa ba ko iya abinka. In ka ce magungunan mutane za ka biya ko, babu abin da za ka yi na addini wallahi. Dan su mutane duk yadda kai baka daidai da su. Nemi yarda Ubangiji, abin da kake yi Allah ne ce, annabi ne ce, ba ga hujja ba, yi abinka. Amma in ka ce wai mutane don su yaba ka ko don da su ce ma kaza, ka shiga uku. Allah ka shiga uku. Shi yasa duk Ahlus sunna in za ka aike ka idan Allah, ka bar wayoyin kowa. Duk mai ce ma manuwa gare ka ba da Allah kake yi ba, riya ce, ya abinka kai ka san tsakaninka da Ubangiji. Kariba manyan sahabbai ga abin da sun ka kawo, su Umar, su Abubakar, su Usman, su Abdurrahman bin Auf, mina haka sun ce reta sun kai. Ga sarwa talakawa, Ahlus suffa sarwa sun tafi su yo dako sun kawo, kuma sun ce shi mi Allah da shi da wanga abu. Babu wanda sun gabari, ko ba haka ba? To da haka yi abinka dan Allah, to abin da za ka yi idan Allah, ka bar kowa. Ya zo gaban Allah, shi Allah ya san me yi dan shi. Yalla mun fahimta. Amma ka ce magungunan mutane, wallahi babu abin da za ka yi malam. Allah sa mu gane. To suna faɗi wannan magana fa nazalat, kai tsaye sai Allah ya sabkar da aya. Allah ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina, munafiqai su ne masu gulma, suna gulma suwa almutawwi'ina, masu yin sadakoki. Kaga at-tadawwu kenan, bayan farilla tadawwi, suna taimako domin Allah. To amma sai munafiqan sun kasance yalmizuna, suna yi da su. Minal mu'minina, masu yin tadawwi daga cikin mummunai, masu yin sadaka daga cikin mummunai, fi sadaqati, cikin sadakokin da suke yi, sai munafiqai sun tayi da su. Wallazina la yajiduna, da wanda su ko la yajiduna, ba su samu komai ba wanda za su ba suwa, illa juhudahum, sai wahalar su da ko ne suke taya su su kawo, amma su ba a bari. Har mai dako fa, ka yau dako ka zaka ka ba suwa domin Allah, ba a barka ba. Mai kuɗi ya doka, ba a bar shi ba. Shi yasa har yanzu wannan ɗabi'a tana nan ga wasu. Yanzu an ka ce an tashi ana neman taimako fi sabilillahi, sai an ga wani ya zo wajen mai neman taimakon nan ya muka, sai an ka ji ai kuɗi masu yawa na basuwa, miliyan kaza, ya ce kun ji mutum ne wada a yabe shi na da a haɗi na hau da Allah ka leƙa zuciya ta. Akwai hisabi tsakaninka da shi wurin Allah. Duk wanda ka ce ba dan Allah ba ne yake yi, riya ce, wata manufa ta, wallahi akwai shari'a tsakaninka da Ubangiji, tsakaninka da shi gaban Ubangiji. Shi sa mu kame bakunan mu. Baki wallahi yana da hadari. Annabi ya ce ba abubuwan da ke shigar da mutane huta da gaugawa Kamar baki da farji, al'aurarka da bakinka. Shi yasa mu riƙe kama bakunan mu. Allah sa mu gane. Wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi. Sai fassara kalma ko ya ce nuhamilu wa nuhamilu, ma ma'ana wa nuhamilu? Bi dammin nunu, idan kai wa nunun damma, wa bil ha'i, da kuma ha'un muhmala. Ya ce ha'un muhmala, ha'un ba mai dugo ba, amma ya ce ha'un mujama, kha'un, kha mai ruwa ko eh. Ai ya ce ya hamilu ahaduna, ɗayan mu yana tashi dako, ala zuharihi, akan bayanai, bil ujra, da ejin gada za a bashi, sai shi wani kushi kawo. Amma kuma min haka ba su bar shi mala ya tasaddaqu biha, sai shi sadaka da wannan abu da yau da ko ya samu. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babi, muna ya karanta shi ba yawa dan hadisin wannan hadisi malam, dan na san inda shine mun ka fara da shi ko Allah ya ƙarshen ta shi ne za mu karanta. Saboda wannan hadisi, in dan ba ku kanun labarin shi, mutanen Sham ba su da wani hadisi malam wanda hewan ga, ba su da wani hadisi wanda hewan. Shi yasa Abu Idris al-Khawlani iya karanta wannan hadisi malam, sai ya haɗu ya gurfana saboda jin daɗi, saboda hadisin za mu ga ya kawo siffar Ubangiji, yanda Ubangiji yake. Duk abin da kuke yi, in kuka nemi gafara ta zai gafarta muku. Matsayinku na mabukata, duk abin da kuke so Allah zai baku. Ku zan dai na Allah, ku ga yanda Allah zai muku. To insha Allah wani sati akan wannan hadisi za mu tashi. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Sai kuma tafsiri gobe insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka ne kai, Allah kawo mana doki, Allah kawo mana doki, Allah kawo mana doki ya Allah. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakon mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu ya Allah. Ya Allah ka sanya albarka a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka tsare mu na wannan ƙasar tamu. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, duk masu nufatar wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharukansu zuwa gare su. Ya Allah, ƴan uwanmu musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniyan nan, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah, wannan abinci da ka ba mu, Allah ka saya mai albarka, Allah ka saya mai albarka. Wannan tsadar rayuwa da muke ci, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah karɓa mana ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.